Ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku sambaɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya ikhwanul muslimin. Yau ma za mu ci gaba da ba da shawara da gudunmawa ga al'umma musulmi baki ɗaya akan cututtukan suke damun mu a jikunanmu da komai. Saboda ana samun wata damuwa ga 'yan uwanmu da ba su sani ba, sai mutum ya ta shan magani, ta shan magani, ta shan magani, ya rasa me haƙura. Ya je a bashi wannan, ya ce gabansa ba ƙarfi. Ya je a bashi wancan, ya ce ba da ƙarfi. Ya je a bashi wancan, ya ce gabansa ba da ƙarfi. Ya je a bashi wancan, ya sha, ya sha, ya sha har ya gaji, bai samu lafiya ba. Ya gaskiya ana fama da wata matsala kuma da rashin wayewa na wani Hausawa ko kuma ƙarancin nazari. Ya kamata ko ba za ka yi amfani da magani ba na bature ba, ka zo asibiti ka samu masana lafiya suna auna kai ka san meye ciwon ka, sai a ɗora ka kan maganin. Sai ka ga masu diabetes mafi yawanci ba su san ma suna da ciwon ba. Suna ta rayuwarsu ne sai ya chronic sannan ka tabbatar kana da shi. Kuma a halin in ya fara kama ka, to gaskiya da wanda sha maganin ƙarfin gaba da waye da waɗansu duk ba su yi ma aiki ba. Da wuya su yi maka aiki. Shi yasa muke so muke gane matsalar mu, in ka ji jikinka ka rasa gane kansa, ka je a ma test sai ka tabbatar me ma'ana, me mafita. To wannan sirrin ya danganta ga masu wannan ne ciwon diabetes ko muce ciwon suga da Hausa ko shi ne diabetes ko. To duk wanda ya amfani da wannan matsalar, to in ya amfani da fa'idan nan zai iya warkar masa da ciwon diabetes ɗin ma in ya ɗauki lazumin shansa. Sannan kuma zai ba shi kuzari da ƙarfi na alƙalaminsa, ya ci gaba da yaɗa sunnar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ne kaɗan daga cikin wannan sirri ɗin. Sai dai abubuwan guda uku ne. Na farko za ka nemi garin raihan, sannan za ka samu garin kanamfari, sannan za ka samu garin girfa. To kun ji su abubuwan guda uku. Akan iya samun garin raihan, a Hausa za mu ce mata ita ce ɗaɗɗoya. Duk wanda ya san ɗaɗɗoya dai ya san ta. Ita ce ɗaɗɗoya. Na biyu kuma abin da ya shafi garin raihan shi ne ɗaɗɗoya a Hausa ta kenan. Garin girfa kuma babu shi, bamu da shi a ƙasar nan. Sannan kuma garin kanamfari muna da shi a ƙasar nan. To in ka same su wannan guda uku, to ka samu maganin ka in dai ka tabbatar da ciwon suga. To za ka yi amfani da wannan akan matsalar rashin ƙarfin ka kuma kare ka ya lalata ma gaba ya ƙanƙancewa. To in ka same shi, sai ka samu garin girfa ɗin, sai ka samu garin ɗaɗɗoya ɗin nan, ma'ana raihan. Na ukun kuma ka samu garin kanamfari ɗin. In ka same shi dukkan sai ka samu kan misalin cokali guda, kan babban cokali ɗaya, sai ka gauraya su. Ka ga measurement ɗinsu da ya zama daidai. To in ka gauraya su ya gaurayu, sai ka samu ruwan ɗumi. In ka samu ruwan ɗumi mai ɗan misalin kofi ɗaya ko rabin kofi, sai ka samu teaspoon wanda ake zuba madara, sai ka samu ciki ɗaya ka zuba shi a cikin wannan ruwan, sai ka kaɗa shi, sai ka samu marfi ka rufe shi, ya samu awa, ai minti 30. To ka samu minti 30 sai ka ɗauke shi ka sha shi. Amma ka tabbatar ka ci abinci da safe, sannan haka da daddare ma bayan ka ci abinci sai ka sha shi. To insha Allahu akan wannan matsala ɗin rashin ƙarfin alƙalami da rashin kuzari da ɗauke sha'awa, in dai ka amfani da wannan fa'ida ɗin za a samu nasara kuma da dace insha Allah. Mata ta da 'yan uwanmu ga masu buƙatar kawo mu za su yi mana ta WhatsApp number ko su kira mu kai tsaye. Masu tambaya su yi ta comment section. Ga masu son shiga group ɗin masu danna description ɗinmu, akwai group ɗinmu na Telegram. Sannan mata ta mutane kar a manta da yin share ga al'umma baki ɗaya domin kowa ya samu ya amfana, tunda muna yi domin ƙaruwar dukkanin junanmu. Sannan mata ta mutane abin sadaka da mu ci gaban ko naira ba, ka yi wa shugaba jagaba Maulana Habibina wa Shafi'una Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam salati, shine abin sadaka. Nan da mu dakata saboda ƙarancin lokaci kuma da yanayin jikina. Ina jin bacci. To wassalam, a huta lafiya.